Masoyan Zainab Mai Agogo, kuna ina?
Muradin Zuciya, shirin White Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce da ka kalli Mr. Bello zaka gane ya haɗa nasaba da Fulani. Zagayayyen bakin sajensa ne ke ƙara masa kyawu, wanda ya yi wa ƙaramin bakinsa kwanya, matsakaitan idanuwansa masu ɗauke da wasu fararen idanuwa masu kyau da narkar da zuciyar 'yan mata, sai zarazaran gashin idanuwansa masu tsawo da baki, da gashin girarsa baki siɗik, haɗi da wani kwantaccen gashin kansa irin na Fulani. Mr. Bello baya barin gashi ya taru a kansa, ko a yanzu ma babu cikar gashi sosai. Muhammad Bello Muhammad Jikamshi kenan, wanda ɗalibai da malamai ke masa lakabi da Mr. Bello. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Mr. Bello ƙani ne ga Chief Army of Staff na ƙasa gaba ɗaya, wato Muktar Muhammad Jikamshi. Cikakken namiji ne mai aji da zati, wanda kaf 'yan matan da ke GGUSS Kwatar Kwashi ke rububi a kansa, tun daga kan malamai har ɗalibai. Kaf ɗinsu babu yarinyar da za ta ce ba ta son sa. Makarantar tana ji da shi sosai, domin ƙasa zuwa sama shine kaɗai malami ƙwara ɗaya tak da yake ɗaukan su mathematics, sakamakon yana da master degree a kansa, wanda kuma ya haɗo shi ne a babban birnin Amurka. Da sauri Bili Kaita da Salamatu S Jibiya suka ƙaraso ga Anisa, suka riƙe ta. Bili na faɗin, "Anisa, dan Allah ki daina wannan taurin kan, wahala kawai zaki dinga sha." Anisa na miƙewa ta fuske jikinta tana share ƙwalla ta ce, "Ba zan bari ba, ki rabu da ni, munafuka kawai. Ai burinki ya cika, tunda yau din ma ina murnar zan bar uquba sai da aka ƙara zalunta ta. Idan kika ƙara nuna kin ma sanni Bili, Allah ya isa tsakanina da ke, domin duk masoyina ba zai so wancan mutumin ba." Tana gama faɗin haka ta ɗauki trolley ɗinta da ƙaramar jakarta da wata jaka ta rataya a baya, sannan ta kalli Salamatu Jibiya tana faɗin, "S Jibiya, sai mun yi waya, ga Malam Inuwa can ya zo, zan tafi, kada ya sa ta fa birni irin wancan tam ɗin." S Jibiya bata samu zarafin magana ba, Anisa ta wuce ruku-ruku da kaya. Bili da Salamatu Jibiya suka bi ta da kallo suna kaɗa kai, sanin halin Anisa na masifa da sauran fushi, amma akwai sauran sauka, nan da gobe za ta manta da komai, don duk faɗin makarantar nan ba ta da kamar Bili Kaita da Salamatu Jibiya. Tana ƙarasowa Malam Inuwa ya tare ta da fara'a yana faɗin, "A'a, ga ɗiyata 'yar makaranta. Kai, masha Allah, Hajiya ta ce kin kammala zangon karatu na farko ko?" Ya faɗa cike da murna. Cikin ɓata rai Anisa ta ce, "Wallahi na gama dawa wannan makarantar baba, ka ma ji gaskiya. Haba, na gaji da wannan karatun, makarantar ta ishe ni baba, wahalar ta yi yawa, tunda ba na shiga aljanna bane." Ta faɗa tana sakar mai akwatunanta guda biyu. Ɗauka yayi yana dariya. Gefensa ya kalla ya ga babu Bello, sun gangara kwatas ɗin da malamai suke domin ya ɗauko jakarsa. Boot ya buɗe yana zuba mata akwatunan, hannu ya miƙa yana faɗin, "Awu, haka ne fa, kin gama ko? To kawo jakar ita ma a saka ta a ciki. Karatu kam kin gama, tunda ba na shiga aljanna bane, wanda kika samu Allah ya sa masa albarka." Washe baki tai tana faɗin, "Yawwa baba, Allah ya sa yadda ka fahimci haka Yaya Muktar da Anti Rahila su ma su fahimta. Ko da yake ko sun bar ni ma na san wannan mugun ba zai bari ba, amma wallahi wannan karan ko guduwa ne sai na gudu Borno wajen Yaya Ali, in dai aka matsa min akan sai na dawo makaranta." Ta faɗa har da share kwalla. Kallonta yake yi bayan sun gama saka kayan, ya rufe boot ɗin motar yana faɗin, "A'a yata, mai yayi zafi, ba sai kin gudu ba, insha Allahu shi ma zai fahimce ki." Yana faɗa yana danne dariyarsa ganin ta wani taɓe baki. Gidan baya ya buɗe mata yana faɗin, "Ɗiyata, kin bar ƙawayenki ga su can." Jin haka yasa ta juya tana kallon Salamatu Jibiya da Bili Kaita suna tsaye suna kallon ta. Harara ta makawa Bili har da murguɗa mata baki tana faɗin, "Sai wata rana, na bar muku makarantar." Ta faɗa kai tsaye tana shigewa mota. Dariya suka saka a ran SGB tana jaddada dawar Anisa SS1 dole kamar yadda yake a wajen su. Ba su daɗe ba sai ga Uncle Amin da Mr. Bello sun ƙaraso, yana ɗauke da wata bakar jakar baya. Musabaha suka yi da Aminu, suka ɗan yi magana, sannan suka yi sallama, don Uncle Aminu sai next week zai tafi, sakamakon ɗaliban SS3 za su yi jarabawar darasinsa na Turanci. Shi kuwa Mr. Bello a jiya ne suka zana tasa jarabawar. Sai ya buɗe wa Mr. Bello ƙofar gaban motar ya shiga, suna ƙara sallama, sannan ya rufo ƙofar motar.
Malam Inuwa ya tada motar suka fice daga makarantar. Uncle Aminu na ɗaga musu hannu. Anisa na cikin mota tana maka masa harara. A ranta tana faɗin, "Mugu, sai abu wani sarkin ba dai Anisa ba." Ta faɗa har da 'yar dariyarta. Karabko suka haɗa ido da Mr. Bello, ya koma ka mata harara yana faɗin, "Dan ubanki ɗauke waɗannan baƙaƙen idanuwan naki a kaina, ko yanzu nan na sa Malam Inuwa ya faka motar nan ya wurga ki dajin nan," ya faɗa cikin tabbatar da maganarsa. Jin haka ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa cikin rawar jiki, saboda ta san za a aikata, don wancan tam ɗin ma tafiya yayi ya barta. Hakan ya sa ta bi direban gidansu Salamatu Jibiya, ta tafi gidansu ta kwana. Washe gari aka zo aka ɗauke ta. Haɗe ranta ta yi tana ƙunƙuni a cikin ranta. Shi ko gyara zama yayi ya fito da wayarsa yana latsawa. Malam Inuwa na gefe yana tuƙi yana kanne dariyarsa ganin yadda Anisa take turo baki kamar zai tsinko ya faɗi saboda tsabar ƙunƙunin da take yi. Suko Sibili sa Anisa na tafiya ba da daɗewa ba, kusan a tare motocin gidansu SGBiya da Bili Kaita suka zo. Nan da nan kowace ta ɗauki kayanta suka loda a mota, suka yi wa juna sallama, sai sun yi waya kafin su dawo makaranta. Kimanin ƙarfe 4 da wani abu motar su ta fara zuba horn a bakin wani shimfiɗaɗɗen tangame gate da ke unguwar nan ta masu kuɗi, wato Garki Abuja. Tun daga layin sojoji ne ke tsaye har zuwa cikin harabar makeken gidan mai kama da alƙarya guda. Anisa bakinta ya ƙi rufuwa ganin sun kawo gida. Kafin Malam Inuwa ya gama daidaita parking a parking space inda tarin rantsatsin motoci na alfarma ke fake waɗanda sun fi guda 10. Kai daga ganin gidan ka san wani soja ne wanda yake da mukami mai matsayi a gwamnati. Ballantana ma dakarun sojojin da ke yawo a harabar gidan. Da sauri ta balle murfin motar ta fito da gudu. Ta kwasa zuwa cikin gida da jakarta ta goyo a bayanta. Daga Malam Inuwa har Bello da kallo suka bita. Shi Malam Inuwa murmushi yayi yana kaɗa kai, shi kuwa Uncle Bello tsaki ya ja. Takaicin Anisa kamar ya kashe shi, yarinya kamar haihuwar hauka. Bai tsaya sauraron gaisuwar tsirarin sojojin da ke harabar gidan ba, ya kama hanyar wani makeken wuri inda nan ne ɓangaren sa. Shi kaɗai ne zaune a ciki. Wajen yana kama da wajen da za a saka mata 10 ba tare da wani ya matsu wani ba. Ita ko Anisa da ihun kiran Anti Rahila ta shiga wani katon falo mai kama da aljannar duniya. Tana faɗin, "Anti Rahila, Dada, ku fito na dawo. Hibbata, kina ina? Yau na gama wahalalliyar makarantar nan na dawo gida." Haka take ta faɗa har lokacin da ta shigo tsakiyar falon tana dariya, yayin da duka fararen haƙoranta da ke haskata suka bayyana. Dariyarta da murnarta sun ɗauke ne lokacin da suka haɗa ido da Zubaida da Zulfa, waɗanda ke hakimce kowace ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna. Sai faman danne-dannen waya suke, gefe ɗaya kuma suna kallon katon wani majigin talabijin wanda ya kusa mamaye bangon wajen. 'Yan mata ne masu ji da kansu, Zulfa ce fara, Zubaida kuma chocolate color. Dukkanin sa tare suka ɗago suna sakarwa Anisa wani matsiyacin kallo. Lokaci ɗaya suna mata kallon sama da ƙasa, sannan suka haɗa ido lokaci ɗaya suka saka mata dariya. Zulfa ta ce, "Ikon Allah, 'yan makarantar Bokoko an sha wuya," ta faɗa tana ƙara saka dariya. Abin yayin mugun ɓatawa Anisa rai, ta kalle sa wulakance, sannan ta saki siririn tsaki tana faɗin, "Aikin banza, tusa a lasifika, wanda dai ake zuwa domin sa bai san ana yi ba, an dai faɗi ba nauyi wallahi." Ta faɗa lokaci ɗaya tana rantumawa da gudu zuwa koridan da zai sada ta da ɓangaren Anti Rahila, wacce ta ji kara ɗin muryar Anisa ta nufo falon da sauri, hannunta riƙe da Hibba. Nan suka ci karo da Anisa ta kwaso da gudu. Anti Rahila ta ce, "Inna lillahi, Ani, ba hankali mana." Wata mata ce mai kyau da dogon hanci, kallon farko idan kai mata zaka ga tsantsar kamar da suke yi da Anisa. Kallon ta Anisa ta yi, sannan ta rungume ta tana faɗin, "Anti Rahila, na gama karatu." Haka take ta faɗi tana dariya, sannan ta sake ta, ta rarumi Hibba 'yar shekara 4 wadda ke faman yi mata dariya tana ta kiran sunanta cikin muryar yara. Jefa ta sama Anisa ta yi tana faɗin, "Hibbatullahi, kin ƙara girma sosai." Anti Rahila na gefe tana kallon tana murmushi, aranta tana faɗin, "Ani sarkin rigima, wai ta gama karatu." Daga can falon kuwa Zulfa ce ta kalli Zubaida tana faɗin, "Kan bala'i, da wa yarinyar nan take?" Wani kallon wace ce sakara Zubaida ta yi mata, sanan ta ce, "Da wanda ya tanka mana, ni dai kin san ba na sakar mata fuska tunda na gane ba ta da kunya. Gashi da ta ɗaure mata gindi, ita da Daɗi ba damar a yi magana sai su ce yaran ta ke damunta." Wani uban tsaki Zulfa ta saki, sannan ta miƙe tana faɗin, "Ni babu ruwana, tana kawo min raini uban ta zanci. Ai gwanda mu gidan ɗan ƙanin iyayenmu muke, ita fa kalan dangi ne, daga yayar tana auren Daɗi shi kenan aka tare mana a gida." Ta faɗa tana tafiya zuwa falon Anti Rahila. Da kallon Zubaida ta bi ta da shi, sannan ta saki murmushi ta miƙe tsam tana ƙara gyara fuskarta a cikin madubin wayarta, sannan ta nufi hanyar Da zai sada ta da waje cikin wani yanga kamar wata hawainiya. Ko da Zulfa ta iso falon na Anti Rahila, tuna Anisa ta ɗauki Hibba suka shiga sashen Dada tsohuwa mai ran ƙarfe. Kakar su Bello kenan da ya Muktar. Ita ta haifi mahaifiyarsa Hassatu. Anti Rahila kaɗai ta iske tana ma mai aikin su Jummai bayanin abin da za ta dafa tunda Bello ya dawo. Ganin suna magana yasa bata tanka ba, sai ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna, wanda shi ma iya tsaruwa ya tsaro, an zuba dukiya sosai a wurin. Sai da Anti Rahila ta sallami Jummai, sannan ta ƙaraso ta zauna kusa da Zulfa'u tana faɗin, "A'a Zulfa, ya aka yi ne?" Dan sakin baki kaɗan Zulfa ta yi, sannan ta ce, "Wai ni Anti Rahila, tare da Uncle Bello Anisa ta dawo?" Anti Rahila ta murmusa ta ce, "Eh, tare suka dawo." Ta faɗa tana gyara zaman sarƙar azurfar da ke wuyanta. Baki Zulfa ta washe cikin farin ciki ta ce, "La, da gaske shine bai shigo ba?" Anti Rahila ta miƙe tana faɗin, "Aikin san ba zai shigo yanzu ba, maybe sai Daddy ya shigo tukunna." Miƙewa Zulfa ta yi tana faɗin, "Kai, na ji daɗin dawowar Uncle Bello, daman dan shi na zo wannan hutun. Bar na shiga kicin na haɗa masa dinner kafin anjima." Ta faɗa tana nufar hanyar wani dogon corridor wanda zai sada ta da kicin ɗin gidan gaba ɗaya. Da kallon Anti Rahila ta bita, sannan ta ɗan murmusa a fili ta ce, "Dama baki wahalar da kanki ba Zulfa, inda Bello ne zaki yi nadama, kila sai kin yi kuka." Ta faɗa tana komawa ta zauna lokaci ɗaya tana yar dariya, tuna yadda za su kwashe da Bello idan ma ya gansa a cikin gidan, balle ma wannan rawar kafar da Zulfa ke yi, kuma ko ita Zubaida ita ma saboda Bellon ta zo gidan, kuma ta sani duka iyayensu ne suka turo su saboda ko Bello zai gani ya kyasa, kamar ba su san wane ne Bellon ba. Daga can ɓangaren tsohuwa Dada kuwa, Anisa ce zaune kusa da wata farar dattijuwa mai kimanin shekaru 66 a duniya. Daga ganinta ka gaba Fulatana gaba da baya. Ga zanen sunan na Fulani a gefe da gefen bakinta. Kana ganinta zaka gano inda Bello ya samo hasken fata da kyau. Bata sha wuya ba domin kuɗi da jin daɗi sun zauna mata. Zaune take kan wani lafiyayyen jan kafet da ke malala cikin ƙayataccen haɗaɗɗen falon wanda ya ji alatar rayuwa. Tana sanye ne da riga da zani da ɗan kwali, haƙoranta suna washe, har haƙoran makanta guda biyu sai da suka bayyana. Daga ganin yadda take dariya tana dafa cinyar Anisa, zaka san labarin da Anisan ke bata ya mata daɗi sosai. Kanta Dada ta shafa sannan ta ce, "Dakata da labarin nan Ani. Tashi maza ki tuɓe kaya, ki yi wanka, ki yi sallah, ki ci abinci, sai ki zo mu ci gaba. Ko kin manta yau tare za mu kwana, ki yi ta bani labarin makaranta har ki ga jikin jiko?" Anisa ta yi dariya ta miƙe tana faɗin, "Haka ne kuwa Dada, na ji daɗin gama karatun nan. Dama na gaji da makarantar wallahi da wahalar cikinta." Dada ta ce, "Ko ni na yi murna, ina daɗi irin wannan uban wahala da kike bani labarin ana baku. Ai duk laifin Muktar ne da yake biye wa yaron nan Bello." Anisa ta yi dariya jin Dada ta ambaci Bello, wanda ba ta iya kiran sunansa saboda sunan marigayin mijinta ne, wato kakan su Bello kenan. Bedroom ɗinta ta shiga wanda ke kusa da na Dada, ta faɗa ban ɗaki cike da fara'a domin ta san Dada ba za ta bari ya ƙara mai da ita wannan shegiyar makarantar mai aljanin tsiya ba. Shigar ta babu daɗewa, Anti Rahila ta shigo ɗauke da trolley ɗin Anisa da jakunkunanta guda biyu, tana faɗin, "Anisa ba hankali." Can ta bar kayan nata sai da Malam Inuwa ya shigo da su. Dare da ke wasa da Hibba ta ce, "Ina ruwan Ani 'yan makaranta, ta dai shigo ita kam abinta." Ta faɗa tana 'yar dariya. Cikin bedroom ɗin da Anisa ta shiga, ta shigar mata da kayan, ta fito ta same ta har yanzu tana wanka bata fito ba. Nan ta zauna falon Dada suna ci gaba da hira sama-sama. Zubaida kuwa cike da yanga ta shiga ɓangaren Uncle Bello wanda ke sama. Matatakalar benen ta fara hawa tana yi tana ƙara gyara tafiyarta har ta iso ƙofar falon nasa. Ta saka hannu za ta yi knocking kenan ta ji ƙofar ta buɗe kanta. Cikin jin daɗi ta tura kanta falon da 'yar siririyar sallamarta. Lokaci ɗaya ƙanshin turaren sai da ki hancinta, wanda duk duniya ba jikin wanda take jin daɗin ƙamshin turaren nan kamar jikin Uncle Bello, wanda hatta ɓangaren sama ya saba da ƙamshin mai ɗakin. Falon mai kalar blue ne da kuma black, babu kowa a ciki sai karar talabijin da ke tashi kadai. Takawa ta fara yi zuwa tsakiyar falon tana bin ko'ina da kallo cikin burgewa. Jin shiru kamar babu motsin kowa yasa Zubaida ta nufi cikin bedroom ɗin Uncle Bello, ta tura a hankali ta shiga tana sanda kamar wacce za ta yi sata. Wani kamshi mai haɗe da sanyin daɗi ya dake ta lokaci ɗaya. Nan ta lamshe ido tana sauke tagwayen ajiyar zuciya, sannan ta fara bin ɗakin da kallo, komai very neat. Ko da baya nan Anti Rahila ba ta barin ɓangaren Bello da datti, duk bayan kwana 2 za ta saka 'yan aikin ɓangaren su share shi sosai su tsaftace Komai. Makeken royal bed ne ya cinye ɗakin, sai dressing mirror, sai wani wargajejen wardrobe na glass wanda shi ma ya mamaye rabin bangon. Daga gefe kuma majiyar takalmansa ne, ga sunan birjik, kama da garfaffu na fatar damisa da kuma buɗaɗɗu. Sai wanda ya ga dama zai saka. Daga cikin wani corridor kuwa ƙofar ban ɗakinsa ne. Mai da kallonta ta yi kan side drawer ɗin da ke gefen gadonsa, ta iske wani ƙaramin hoto cikin frame. Da hanzari ta ƙarasa ta ɗauka tana kallo. Shi da Muktar ne da wata farar mata wacce kana gani ka san mahaifiyarsu ce, saboda tsabar kamar da suke yi da juna. Ƙurawa Bello ido ta yi yana rungumi jikin mahaifiyarsu, duka haƙoransa na waje. Hannu ta sanya tana shafa fuskarsa, wani shauƙi na kwasarta. Bata ji fitowarsa ba sai ji ta yi an daka mata tsawa da cewa, "Ke waye nan?" Ya faɗa cikin muryar sanyi amma cike da faɗa. Jin muryarsa daga sama ya sanya tsoro ya shige ta. Tana ƙoƙarin ajiye hoton, jikinta na rawa, ta ji ya ƙara daka mata tsawa. "Na ce waye a nan?" ya faɗa wannan karan cikin alamun fushi. Tsautsayi ya sa hoton bai zauna ba, ya subuce ya faɗo. Ji kake yi ta tas glass ɗin ya fashe. Gaban Zubaida ne ya faɗi, jikinta na rawa ta juyo saboda sanin waye Bello ba ƙaramin aikinsa ba ne ya yi mata dukan tsiya a wurin nan, shi babu ruwansa. Shiko yana tsaye sanye da ƙaramin towel a ƙugunsa, wani kuma a kansa yana tsine ruwa. Gaba ɗaya ransa ya ƙara ɓaci. Lokacin da ya yi tozali da Zubaida, ta juyo tana kallonsa cike da tsoro. Ciki tsaya yana kallonta sama da ƙasa cike da raini ya ce, "You?" Ya faɗa yana sakin wani murmushi wanda Anisa ta yi wa lakabi da dariyar mugunta. Jikin Zubaida ya fara rawa, ta fara faɗin, "I'm sorry, Uncle Bello, na ji dawowarka shine na zo na yi maka sannu da zuwa." Ta faɗa tana haɗa numfashi. Ko kallon ta bai yi ba, ya juya ya isa dressing mirror ɗin shi. Ransa na ƙara ɓaci idan ya buɗe ido ya kalli fuskarta, domin fuskar tata tana kama da fuskar mugun mahaifinta, wato Abba Kabiru. Shi bai san menene ya kawo su ba ma. Lokacin da suke neman taimako ba su taimake su ba, suka cinye dukiyar mahaifinsu, suka wafantar da rayuwarsu. Yau ba domin Dada ba, kila da tuni yunwa da wahala ta kashe su shi da ya Muktar. Ya faɗa cikin ransa yana gogawa kansa wani mai. Cikin sanda Zubaida ta kama hanyar fita, ganin kamar baya ganin ta. Ta ɗora hannunta kenan akan handle ɗin ƙofar, ta ji ya ce, "Ubanki ne zai kwashe miki abin da kika fasa? Ko kuwa ni ne? You better be careful, idan ba haka ba wallahi sai na ci uwarki yanzu nan a cikin ɗakin nan, tunda na ga alama kin raina ni." Ya faɗa bai waigo ba, kuma hankalinsa kwance yana ci gaba da abin da yake yi. Tsoro ne ya kama Zubaida, a ranta tana faɗin ta kawo kanta. Jikinta na rawa ta fara faɗin, "Ka yi haƙuri, zan gyara." Ko kallonta bai yi ba ya buga mata tsawa, "Get out, ƙazama kawai," ya faɗa har da sakin tsaki. Jikinta na kyarma ta buɗe ƙofar ta fice kamar za ta kifa. Wani baƙin ciki ne ya kama ta, ta fito tana share ƙwalla. Wai har yaushe ne Bello zai daina kyarar su? Ta sani tuni ya fahimci tana son sa, hatta Zulfama ya raɗe da fahimta, amma duk lokacin da suka haɗu da juna sai ya ci zarafin su. Wata zuciyar ta ce, "Kar ki manta, har iyayenku ma fa bai ƙyale ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.